Alhamdulillah, masu kallon mu a gurguje, a Bahagon Shagon 'Yan Sanda ga kuma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Akwai wani masoyi, wato Alhaji Usman Saudiya, wanda ya ce a ɗauki ₦2,000 a ba Bahago. Ga ₦2,000, Bahago, riƙe wannan. Me za ka ce wa Alhaji Usman Saudiya?
Allah ƙara arziki, na gode, Allah ƙara arziki.
Alhaji Usman Saudiya masoyinka ne, kuma yana nan ya da kai da yaronka, yaronka ya ɗauko halinka, shi ma ya fara ƙoƙari akan abin da yake yi.
Gaskiya na gode sosai, Allah ƙara arziki da wannan abin da kai mun.
To shikenan, ga Bahagon Shagon 'Yan Sanda ina zuwa. To Alasan, ga saƙo in ji Alhaji Usman Saudiya ya ce a baka, me za ka ce masa?
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara ƙarfin buɗi. Allah ya taimaka musu, mu ma Allah ya ƙara taimakon mu, mu ringa burge su ma suna jin daɗi, mu na muna ɗan ƙara faranta musu rai, mu ma su taimaka mana, mu ma mu samu taimakon mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
To Alhaji Usman, ga saƙonka ya je hannun wato shi wannan bawan Allah Alasan da shi da Bahagon 'Yan Sanda, kuma duka za abin da a ce zai a ce an gode, Allah saka da alkhairi da wannan saƙo da kai. Insha Allah rabbi, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mun gode. A Haji Labaran Dan Wamba, ga babban saƙo wanda Sardaunan Gedawa ya ce a baka ₦1,000 yanzu yanzu nan, me zaka ce wa Sardaunan Gedawa?
To masha Allah, barakallah, Haji Musbahu. Mai gida Sardauna, ga ₦1,000 an kawo mini ta so da ƙauna da kayyo mani, to kuma ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Allah ya raya zuri'a, iyaye idan suna nan Allah ya sa a rabu da su lafiya, idan ba sa nan Allah ya ji kansu da gafara. Allah ya gafarta musu. Na gode sosai, Allah ba zumunci.
So Sardaunan Gedawa, ga saƙon ka ya je gurin Labaran Dan Gwamba, ya ce gashi nan ya gode, amma yana tambaya wai Gedawa ma a ina take?
Wace jiha ce?
Eh, wace jiha ce Gedawa?
Gedawan cikin wace jiha take?
Eh, gaskiya ne.
Kuma ni zan karɓi nan ban ka sai in san mu rinka gaisawa mai gida.
Gaskiya ne, ba matsala insha Allah.
To na
Muna dan salin ku shiru, ku shiru dan Allah, a dan Allah ku shiru.
Bar aiki muke.
Masu kallon mu da sauraron mu, inna lillahi, za ku bata aikin dan Allah, ku shiru. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu, gani ga abokin aiki na Ali Muhammad, Ali Muhammad Sardaunan Gedawa, wanda ya ce a baka ₦1,000 kai ma saboda ƙoƙarin da kake yi.
To Sardaunan Geda, ga 1,000 ta zo, amma na gode, Allah saka zaka, amma ni sarauta nan da nace ka bani bayan 1,000 nan sai ka ban sarautar nan. Dan ka san na ina maka bara sarautar nan ta da nace ka bani, ba ni sarauta ba, amma dai kai ka san sarautar nan, kai mai sarauta ne. Dan haka muna godiya, Allah saka alkhairi, amma ina nan ina dakon wannan sarautar da kace da nace ka bani, dole sai ka ban sarautar nan fa, ina ko kuma zo har Gedawan ma domin neman wannan sarauta musu babu. Ka san ni na ce ina so ya ban sarauta.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu ban je mun nadi ba.
Gaskiya ne.
To Sardaunan Geda, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci irin wannan soyayya da ke gwada mana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara dukiyarka albarka, Allah kuma ya sa a gama da iyaye lafiya in suna rayu, in ba su rayu kuma ai Allah ya kai haske kabarin.
To Sardaunan Gida, mun gode, Allah saka da alkhairi wannan ƙoƙari da kuke. Masoya fa muna jin daɗi wallahi. Muna jin daɗi fa.
Muna tare da
Muna tare da 100% kuma mun gode, Allah saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, Musbahu, na ga sako ya ƙara dawowa daga wajen Malam Abdullahi Kara, ya tura ma 5,000. Dama sako ne ya ƙara zuwa na biyu, ya ƙara zuwa. Dama ya tura min da kuɗi ko sati ɗaya ba a yi ba, kuma gashi ya ƙara turo mu. Ba abin da zan ce, ina yi wa mai gida Abdullahi a Kara Ghana, ina mai fata alkai da kyawun zato, ina godiya. Musbahu, kuɗi sun zo hannuna ₦5,000, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kuɗi, a ci gaba da taya mu da addu'a mai gida Abdullahi, na gode sosai.
Mutumin kirki ne. Etiya mama zinari to shi ma mutumin kirki ne. Kalme mafi gana fariya nuna mana.
Allah ba ba ayan ya jikin kai zuwa. Allah ba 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 to kama ba to kama cikin kai ba ma na fatan dore. Ana ga ma dan su ai ba wa da sai dai a da su na fatan dore.
Allah baba na ga ma dan fatan doro. Allah baba na ga ma dan sun doro. Allah na ga ma baba da kuma ba da ruwa kuma dan su. Ai Allah baba uwan ta sani na dubu nake suna matsayin dan sun doro. Allah baba na ga ma dan su. Ai ba fa sabuwar kai na dan sun doro kuma na nan da ta fatan doro. Allah baba na ga ma dan fatan doro. Ai baba ina ƙara ga ma ai ko ya yi da zan kuma ai doro. Allah baba Allah ya ga gani da ayi.
Masha Allah. Sama da hala rana gaba kowa ka yi ma an ɗauka. Kana ƙyallu duma waƙe taro.
Wasan dambe salo yake ɗauka, albishirin kuma abota san damben gargajiya. Shahararren wasan dambe wanda aka tanadar muku wanda za a yi shi a gidan Idris Bambarewa da ke jihar Nasarawa yan Tifa, wanda za a buga wannan wasa ranar Lahadi 4 ga watan 2 shekara ta 2024. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren wasa da za a yi. An haɗa dambaye manya-manya wanda za a buga a cikin wannan gida da ke gidan Idris Bambarewa. Aliyin ɗan shago da shi da Ilele garkuwar mai caji, Alasa shagon bagon 'yan sanda da shi da autan na Aisha, wanda za a fafata wannan wasa. Dama an yi damban, za a kuma maimaita shi. Kar ku bari a baku labari, kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal, sai kun zo.
Alhaji Jamilu mai kamfanin ya Dan Sani baban Sani, da rambana ta da aiko. Alhaji Abubakar ina Alhaji Abubakar Bello ɗan mutane da Alhaji Abubakar ɗan da kina ya babu ɗan ganin ido ya babu ko babu. Haka da kuma Alhaji Buhari ina wata ɗan kana ina Alhaji Abba na Bauran Dutse, ina Alhaji Abubakar mai na Bauran Dutse. Na yaba Alhaji
Waka waƙa ta zama dole ne don masoyan arziki.
International Investment.
Allah ka ɗaukaka, Allah ɗaukaka, Allah ɗaukaki wannan kamfani.
International Investment.
Mu da ya soyayyan mu ta Mustapha shi ya samu muna ita ci gaba. Mu da soyayyan mu ga Mustapha shi ya samu muna ita ci gaba. Alhaji Jamilu daraktanmu, ya Allah daga wannan kamfani. Dan Sani baban Sani Haji Jamilu Allah taimaka. Haji Jamilu Allah taimaka babban daraktan mu na kamfani.
Allah mun gode kamfani. International Investment.
Kaji waƙar wannan kamfani da baya da rowa ko kaɗan. Tun Ni da babu rowa kuma ko kaɗan. Musbahu Kano zo ga magana ta mu koma aikin
Kamfani. International Investment.
Bana ni dai noma zani, bana ni dai noma zani, na kirawo wannan kamfani.
Nema noma zai yi.
Ga shinkafa ga masara kuma har da gyaɗa duka domin kamfani. Kuma in shiga barmu in tara gwara na kirawo wannan kamfani.
Bungudu Company.
Ko kuma in tara 'ya'yan kashu na kirawo wannan kamfani. Ko kuma in noma alkama da yawa ne. Waziri aikin banza uku ne, da ci da agola da magana ba ta kama.
Gwamba ka ce noma za ka yi, noman shinkafa da za ka yi, ko noman masara na za ka yi, noman masara in za ka yi, ka kira
Wannan kamfani.
Yaya mun gudu kamfani, international investment. In noman riɗi da za ka yi.
Sai na kirawo wannan kamfani ya hanya.
Mun gudu kamfani, international investment. Noman shinkafa za ka yi.
Tun na kirawo wannan kamfani ya hanya.
Mun gudu kamfani.
Da Allah darakta Alhaji ga azumi na iya taho abin da ke cin raina na gwamba bani da motar zamani.
Yaya mun gudu kamfani, international investment.
Alhaji ga azumi na iya taho mai bana yayi tsada in zan ɗau mota zuwa gida har 300,000 zalibai.
Yaya mun gudu kamfani, international investment.
In ko ina da mota tawa 100,000 sunai sun isa.
Yaya mun gudu kamfani, international investment.
Ni ina da mota tauta kaina 100,000 ta isa gari da yara na sai gida.